Jihar Kano a yi su fito su nemi su hana mu zaɓe, ni ma zan muku tarimi ya ce uban kuturu.
Wato kotun tasu ce kenan, zaman su take yi. In ta ce a yi, su ce ba za mu yi ba. In ta ce a bari, su ce ba za mu bari ba. Kuma yanzu suna so wai a sa su sa wai kotun ta sa wasu su yi wani abu a ba su giran. Zaben gaskiya ma ai baka cewa a baka giran. Can nan na baya da ta yi aka ce uban kuturu ya yi kaɗan. To wannan zancen ya tabbata a wannan kotu cewa ita a sanin ta bata san ma an yi zaɓe ba, kuma bata yadda an yi zaɓe ba. Kai bata ma in ma ta binkita ta tabbata an yi zaɓen, doka ce ma kowanne ciyaman by local government by local government sai ya je kurkuku, saboda laifi ne ma a kira kansa ciyaman. In ji wannan kotu fa.
Ina jin dai Alhaji Garba lallaba kai kaje ka samu alƙalin nan ka faɗa mai.
A'a, yanzu nan na gani kotun ta yi wannan yau din. To yanzu idan mutum ya zo, ina yaro ne, laifi ya min faɗa, ya ce kai na bari ka ci kaza kazan ka, irin faɗan nan na manya ko, Kabiru?
Gaskiya ne.
Sai na ki bari, can ajima sai na ga haƙori na ya zubo, an make min haƙorana. Misali nake baka, Kabiru. To zai ɗauki haƙorin nan tafi gun wannan tsohon ce da shi, "Baba, kaga an cire min haƙori."
In dai da kunya mutum bai kamata ya je ba.
Za fa a fara, ya ce da ni, "Kai baruwa ne, ka bari." Kuma na je aka buga na sha wuya. Kuma na tafi gun wannan tsohon na ce da shi, "Wai kaga an dake ni ko kuma za a dake ni. Anya ni ina ma da tunani?"
Ko ɗaya.
To abin da yasa nace da kai abin mamaki baya karewa a wannan duniya, yanzu gashi an ce da kotun nan uban kuturo yayi kaɗan, kuma an tafi akan tafi kotun nan an kai mata wata takarda wai ana kira ga lalle a sako kuɗin giran ko. Kuma duk rantsi in naje masallaci ne sallah ina gane takalmi na, na fito ba na ɗaukar na wani. Kaga ai tun da zan gane takalmi na, ashe ni dai wato ina jin tarin ilimi gare ni.
Sosai ma kuwa.
Dan wallahi ba zan je kotu ta yi min takara ta ja kunne na ta ce ta yi doka kan na aikata kaza, kuma na aikata wannan abin. Bayan na aikata wannan abin, Kabiru, kuma wayan sake tafiya wannan kotu in ce ta gaya wa hukumomi fa na aikata wannan abin, ta taimake ni wai a bani haƙina.
Wato hakika dai an daɗe ana ganin kabarin mai kasada a wannan ƙasa, kuma da alama batun zaɓen ciyamomi a Kano saura kiris shanun ja'i su koma kara, domin sun ciwo kara mai karara. Batu ne kan cewa kuɗaɗen wata watan nan na Abuja da ake ba su za a sa ɓama mai su ɓam. Wannan roƙo kuma tuni ya samu karɓuwa, ko da yake dai akwai wani ciyaman da ke wakiltar sauran ya je kotun alƙalin da ya ce kar a yi zaɓen nan domin shugabannin hukumar zaɓen ba su da tsarki, suna roƙon dan Allah kotun ta ba su umarni kada a juya musu baya, ta tabbatar cewa an ba su kuɗaɗen su. Kaji abin mamaki, a baya an ce uban kuturu yayi kaɗan. To da alama dai a iya cewa kuturu bana zai yatsa, amma kafin nan ga Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu ya taho da kokara ta sake dukan 'yan makara.
Ai Kabiru, Bahaushe ya ce abin mamaki baya karewa a wannan duniya tamu.
To me kuma ya faru?
Kwanan nan kotu ta yanke hukunci akan gwamnatin Kano, akan hukumar zaɓe ta kansa ta jihar Kano, bisa wasu mutane da suka kai ƙara, musamman AA Tiga ko Aliyu Aminu ko?
AA Tiga. Aliyu Aminu AA Tiga.
Kotu ta yanke hukunci ta ce hukumar zaɓe ta kori ma'aikatan ma bata yadda kuma a yi wannan zaɓe ba. Haka aka yi ko, Kabiru?
Aka kuma waye gari wannan dai kotu ta ƙara cewa gaba ɗaya ma 'yan takarar su ma ba su halatta ba, na tsagin jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi su ta sani.
Su ta sani ji wannan kotu ko, Kabiru?
Gaskiya ne.
Mai girma gwamna ya tara mutane 44 local government ya dinga ɗirka kuturu zagi cewa uban kuturu ya yi kaɗan.
A to ya ga sun gama shirye-shirye, ba dole ya faɗa ka ba.
Yawwa, to wai wannan kotun da aka ce da ita uban kuturu ya yi kaɗan. Yanzu kuma bayan an gama zaɓe sai ga wani shugaban ƙaramar hukuma a cikin ciyamomin nan, a madadin ciyamomin local government 44, ya rubuta takardar ƙara yana kira ga wannan kotu, yana kira ga ma'aikatar kuɗi ta Najeriya cewa sun gama zaɓe sun zama ciyamomi a basu giran. Wannan kotu ta karɓi takarda ta kallata ta yi mamaki, ta cika da mamaki. Kuma kotun a yau ɗin nan, yau da nake maka maganan nan, a yau ɗin nan kotu ta yi hukunci ta ce wannan kira da wannan local government suka yi, ta ce bata san da wannan kiran ba. Ta ce ai ita kotun ta ce bata san da wannan kira ba. Ta ce kowa ya tsaya a matsayinsa. Kalmar nan da aka faɗa wa Aminu Ado aka gaya wa Sunusi Lamido Sanusi.
Subhanallah.
Wannan kotu ta kuma gaya wa ciyamomin local government da gwamnatin Kano kowa ya tsaya akan matsayinsa. Ma'ana zancen nan na baya da ta yi aka ce uban kuturu ya yi kaɗan. To wannan zancen ya tabbata a wannan kotu cewa ita a saninta bata san ma an yi zaɓe ba, kuma bata yadda an yi zaɓe ba. Kai bata ma in ma ta binkita ta tabbata an yi zaɓen, doka ce ma kowanne ciyaman by local government by local government sai ya je kurkuku, saboda laifi ne ma a kira kansa ciyaman. In ji wannan kotu fa.
Ina jin dai Alhaji Garba lallaba kai kaje ka samu alƙalin nan ka faɗa mai.
A'a, yanzu nan na gani kotun ta yi wannan yau din sai hukunci. To sannan kuma ita jam'iyyar APC bisa wani babban lauya Son.
A'a, Jamil na Baba Ganduje kake nufi kenan.
Kenan.
Jamilu da ya karkace na Baba Ganduje a ce Ganduje ne.
To.
Jamilu ai ba sa yarda da wannan yaran, ƙyale su.
To.
Ka gane? Jamilu Son ya je shi ma ya rubuta ƙorafe-ƙorafensa.
Na Baba Ganduje.
Na farko ba su yarda da zaɓen ba, ga dai abubuwa nan jibge, ya kai kotu kuma kotun ta karɓa, ta ce a saurare ta zuwa ran kaza ga watan kaza, na manta kwanakin. To yanzu ni ka san abin da ya bani mamaki, na ce abin mamaki baya karewa.
A'a.
Bahaushe ya ce in baki ya ci ido sai ya ji kunya, ko?
Gaskiya ne, ba a miƙa hannu kuma a miƙe ƙafa.
To yanzu idan mutum ya zo, ina yaro ne laifi ya min faɗa, ya ce kai na bari ka ci kaza kazan ka, irin faɗan nan na manya ko, Kabiru?
Gaskiya ne.
Sai na ki bari, can ajima sai na ga haƙori na ya zubo, an make min haƙorana, misali nake baka, Kabiru. To zai ɗauki haƙorin nan tafi gun wannan tsohon ce da shi, "Baba, kaga an cire min haƙori."
In dai da kunya mutum bai kamata ya je ba.
Za fa a fara, ya ce da ni, "Kai baruwa ne, ka bari." Kuma na je aka buga na sha wuya. Kuma na tafi gun wannan tsohon na ce da shi, "Wai kaga an dake ni ko kuma za a dake ni. Anya ni ina ma da tunani?"
Ko ɗaya.
To abin da yasa nace da kai abin mamaki baya karewa a wannan duniya, yanzu gashi an ce da kotun nan uban kuturo yayi kaɗan, kuma an tafi akan tafi kotun nan an kai mata wata takarda wai ana kira ga lalle a sako kuɗin girar ko. To yanzu duk jihohin Najeriya ciyamomin nan da hukumar zaɓen nan su da kansu suna nuna duniya ma ba su yarda sun yi zaɓe ba, kuma su zaɓaɓɓun ba su yarda zaɓaɓɓu ba ne. Domin idan sun yarda su zaɓaɓɓu ne, me na kira kotu ta ce a ba su giran? Ina ruwan kotu? Ba zaɓe za su yi kawai su ce shikenan an gama zaɓe ba? Ga duniya ta gani, ga dokoki, ga jami'an tsaro sun rubuta report, ga mahukunta sun tabbatar da zaɓe, ba shikenan ba? Ita gwamnatin tarayya ta gani, akanta janar ya gani, shugabannin biyan kuɗin nan, ministan kuɗi ya gani, chief joji na ƙasa ya gani, attorney general ya gani, ko ba haka ba ne, Kabiru?
Wato dai irin wannan al'amarin ma iya cewa an yi tsautsayin ta kaba auren mai jinya.
To ai ni mamakin da nake kullum, ni dai ana gani na ban yi boko ba, haka ne ai mutane suke kallo.
Amma kana da ganewa.
To ga dokoki barjan ina kallon su bana karyawa. Ina ta kaucewa kan na karya ko? Kuma duk rantsi in naje masallaci ne sallah ina gane takalmi na, na fito bana ɗaukar na wani. Kaga ai tun da zan gane takalmi na, ashe ni dai wato ina jin tarin ilimi gare ni.
Sosai ma kuwa.
Dan wallahi ba zan je kotu ta yi min takara ta ja kunne na ta ce ta yi doka kan na aikata kaza, kuma na aikata wannan abin. Bayan na aikata wannan abin, Kabiru, kuma wayan sake tafiya wannan kotu in ce ta gaya wa hukumomi fa na aikata wannan abin, ta taimake ni wai a bani haƙina. Ni dai ana rashin ilimin da ake kallo, wallahi ba zan iya wannan ba, Kabiru.
Idan na kira wancan ciyaman rasa kunya ɓeran tanka, na yi daidai?
Ai ba shi kaɗai ba ne, da yawun shauran yayi, da yawun shauran yayi. Saboda haka an ka kallaci al'amarin, al'amari ne wadda kai dole kai wa Allah ka ce ma me yasa aka yi haka, kuma me yasa za a yi haka. To wai wace waye wace wannan? Wai ya ilimin nan yake ne, Kabiru? Kai ne dan boko, wai me ilimin nan ne?
Wannan ka san an ce akwai idan na raina mutum komai ma zan iya masa. Sai in wanke kaya in shanya a kansa, kuma in ce sai sun bushe kai matsa.
To haka au haka abin yake?
Eh, in aka rena ka sai a wanke a ce a jikinka za a shanya, kuma ka tsaya a rana sai sun bushe a ɗauke kuma a baka guga.
To shikenan, to muna jiran kotu. Ga kotu nan dai, ga abin kuma da ta ce yau, ta ce wannan zaɓe bata san da shi ba, kuma kowa ya tsaya a matsayinsa. Ya kuke cewa da turanci?
A tsaya a status quo ko?
Maintaining status quo, haka kotu ta ce yau. To ni kaga ai kaga ni da ina na a status quo dina ko kuwa?
Eh, kai kana na a status quo ɗinka, baka matsa ba dama.
Ni ina na a matsayina, amma dai na ji kunya, wallahi sai na ji kunya da yake a Kano aka yi wannan abun kunyar.
To ji nake zaka roƙi alƙalin ne sassauta ka a datse kuɗin nasu saboda ciyamomin nan a ji tausayin su, an sha ɗawainiya.
To ai Kabiru, idan wannan kotu ma ta yanke hukunci ta yi abin da gwamnatin Kano take so, ai wannan hukunci shi ma bai yi ba. Saboda ai a baya ta yanke hukunci abin da Kano ta ce kar ta yi, kuma ta je ta aikata, ta ce ba ta yadda ba. To me yasa za ta koma yanzu tana neman wata oda a wannan kotun? Ta yadda kotu ce wannan wayewa, ta yadda wannan kotun za ta iya hukunci ta sama musu haƙƙin su su ciyamomin nan, amma ba ta yadda kotun nan za ta iya hukunci ta sama wasu al'umma haƙunan su ba, sai iya nasu. Wato kotun tasu ce kenan, zaman su take yi. In ta ce a yi su ce ba za mu yi ba, in ta ce a bari su ce ba za mu bari ba. Kuma yanzu suna so wai a sa su sa wai kotun ta sa wasu su yi wani abu a ba su giran. Zaben gaskiya ma ai baka cewa a baka giran, baka tafiya ka ce wai na gama zaɓe a bani giran.
Allah ya ji kan Baba Ganduje ba dan ya mutu ba.
To da kai wannan addu'a ka ce Allah ya ji kan Baba Ganduje, Kabiru, sai ka tuna min da wani abu.
Eh.
Ni ina kallon cewa da sannu maganganunsa za su bayyana, dan wata rana muna magana.
Na'am.
Sai yake cewa ai wannan ciyamomin ba san yaudararsa aka yi ba.
To.
Gaba ɗayan su 44 local government, Garba, sai sun kallaci 1000 ta burge su.
Subhanallah.
1000 sai ta ba su sha'awa, Garba. To sai na ji tausayin su, shi yasa nakan fito na yi magana ni. In ne maganan nan kuma ina yi ne don su shigo cikin hayyacinsu su gane cewa abin da suka yi ba akan daidai yake ba, kuma yaudarar su aka yi. An yaudare su ne don a karɓi kuɗin. An kasan gwamnati tana da siffofinta daban-daban, gwamnati tana da siffofi, kasan siffofinta?
Idan gwamnati ta ware kuɗi ta ce zan haƙa rijiyar burtsatse guda 500 a garin Dawakin Kudu ko a Gezawa ko a Gabasawa, kana ji, Kabiru?
Da haɗa Dawakin Tofa gari na.
Ko Dawakin Tofa yawa ko Wudil ko Garku, kana ji? To wannan rijiyoyi sai aka ce kuma ba gurin haƙa su. To ita gwamnati sai ta ce mu canza gari, ba za ta fasa ba. Idan ta canza gari sai ta yi su a wani garin. Ka san me dalilin ta?
A'a, ka ce ta gaza?
A'a, saboda wani fasanti da za ta samu na wannan rijiyar. To ai su ma hukumar zaɓe a kansar kenan ko ta jihar Kano ko?
Eh.
Ka san da sunan za a aikin zaɓe an ware kuɗi biliyoyi a gwamnatin Kano ko?
Gaskiya ne.
Wannan kuɗin da aka ware biliyoyi, kotu ta ce kar a yi zaɓe, to su kuma suna ganin wannan kuɗi an gama kasafi, fasanti ya samu, za mu ci kaza, za mu ba da kaza, ko Kabiru?
Gaskiya ne.
To ba za mu bi dokar kotu ba saboda ɗan wannan haƙin da muke kallo, amma bari mu cutar da local government mu yi zaɓen mu, mu samu abin da muka samu. In an rushe shi kenan, an ban mu shi kenan, ko ba komai dai ruwa ta sha gafiya tsire da na bakin ki. Ai haka aka yi wa ciyamomi 44, Kabiru.
Su dai ba su asara.
Eh, gwamnati ba ta asara, ta yi aiki ga rekod nan, na yi aikin zaɓe, na kashe biliyan kaza ran kaza ga watan kaza, ko an rushe zaɓen dai dole za su yi wannan magana. Eh, mun ga an tare an yi zaɓe, to wannan ɗan kuɗin kawai ina ganin gwamnati take bi. Amma wallahi gwamnan Kano da gwamnatin Kano da gwamnatin kansar ta Kano sun san cewa kotu ba ƙarya ba ce, sun san cewa kotu ta hana su zaɓe.
Tunda su ne su ma riba kotu ne kansu.
Sun san cewa kotu ta Su kansu riba kotu ne, ba za su karyata kotu ba. Saboda haka sun karya kotu ne, abinda Bahaushe yake wata kalma yake cewa kawai sun rufe idonsu ne kawai don su ci da kuda. Wannan kuma ba ta nufin cewa daidai suka yi, su sun san ba daidai suka yi ba, sun san ba akan daidai suke ba, amma sun tara ciyamomi sun dirka musu Qur'ani, sun tara kamsuloli sun dirka musu Qur'ani, sun basu da Qur'ani kowace wace ko ta fanjama fanjam. Ita nake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu ba za mu daina gaya wa shugabanninmu ba cewa a daina yaudarar na ƙasa, a daina yaudarar talaka, a daina yaudarar na ƙasa, a daina yaudarar talaka. Allah yana kallon ku shugabanni. Ba a san shugaba mai ƙarya, ba a san shugaba mai yaudara, ba a san shugaba maciyin amana, ba a san shugaba mai maganar da bata dace ba. Wannan abu ne da aka faɗa a musulunci, ba Garba Kore ne ya faɗa ba.